Jakadan ƙasar Sin Mr. Q Chun ya kawo ziyarar aiki jihar Bauchi domin ƙarfafa wasu kudurori biyar da ya tsara da suka hada da farfado da masana'antu, ayyukan gona, sufuri da kuma batun tsaro.
Nigeria, China, we can work together. The five I, Your Excellency, I have known the five I is infrastructure. Second I is ICT. Third I, industry. Today also I think is a good example. I came to Bauchi and work with the governor.
Jakadan ƙasar Sin ɗin Mr. Q Chun ya ce Najeriya da ƙasar Sin za su yi aiki tare kan wasu ƙudurori guda biyar da suka hada da samar da muhimman kayayyakin inganta tattali, kimiyyar zamani, masana'antu, ayyukan gona. Ziyarar da na kawo jihar Bauchi kyakkyawar manuniya ce wanda za mu yi aiki tare da gwamnan jihar Bauchi. A nasa jawabin, gwamnan Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya bayyana farin ciki da kuma jin daɗi kan ziyarar da jakadan ƙasar Sin ɗin ya kawo jihar Bauchi. Sannan ya ci gaba da cewa:
Bauchi ita ce na farko da za a fara amfani da wannan yarjejeniya ne tsakanin Najeriya da ƙasan China.
Ka ce maimakon a baka kifi, a koya maka hanyar da yake za ka kama kifin. To kamar menene kuke so su koya muku?
Ka san a baya sai a je a karɓi kuɗaɗe na taimako daga ƙasashen Turai a zo a cinye. To ni na fi so a zauna da waɗannan mutane masu gaskiya kuma wanda suke so su yi gaskiya su taimaka, kuma mu sa hannun jari, mu kawo 'yan kasuwanmu, mu kawo mutanenmu, su ma su amfana, su ga yadda ake yi, ba kawai a dinga ba mu kayan sawa ko motoci ko air conditioner da ake kawowa daga China. An taba kawo 1000 nan ma duk babu. To mun fi so mu a ce mu muke yi. Shi yasa ya ce akwai abin da za a amfani da, wato kimiyya da ƙidaya, ma'aikatu da suka mutu kamar su staya da sauransu, yadda za a gyara su da kasance an samu aiki, an horar da mutane, ko mutane sun sami abin yi, kuma an yi gwamnati na gaskiya yadda zai kasance mutane sun san cewa jami'an tsaro suna zaune tare da su, kuma su ma suna tare da jami'an.
Daga bisani cikin kamfanin da jakadan na sun yi ziyarta har da kamfanin sarrafa shinkafa na T Amin, wanda yake da ƙarfin sarrafa shinkafa har tan 600 a kowace rana, zai kuma samar da ayyukan yi wa 'yan ƙasa sama da 2,000. Alhaji Aminu Ahmed shine manajan daraktan kamfani, ya yi ƙarin haske kan ziyarar da jakadan na Sin ya kawo kamfanin.
Bayan shigowar shugaba Muhammadu Buhari da ya kawo wannan tsari na cewa kowa ya ci abincin gida, muka kafa wannan kamfani mai yin tan 320 a Kano. Bayan shekara 4 muka ga riba da kuma cancantar abin, muka dawo gida muka kafa wannan babban kamfani wanda ya yi biyu na Kano a nan jihar Bauchi.
Kamar 'yan Najeriya ma'aikata da za a ɗauka za su kai kamar nawa?
Ma'aikata da za mu ɗauka na dindindin muna sa da za mu ɗau mutum 730 yanzu, sannan kuma suna wucin gadi wanda za su zo su yi ayyukansu muna sa ran za a ɗau mutum 1,000 zuwa 1,200.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Zukatan 'yan Najeriya sai ƙara shiga fargaba suke yi saboda ganin yadda 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka, duk da kalaman da mahukunta ke yi na suna ɗaukar matakai na shawo kan matsalolin rashin tsaro. A jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, bayan harin da mahara suka kai a garin Gwadabawa, inda suka sace basaraken Mamande da mutane shidda a farkon wannan mako, sai gashi sun sake afkawa garin Gwadabawa inda suka sace mutane 11. Shugaban ƙaramar hukumar Aminu Aya ya maganta akan sabon harin.
Allah da iko ne ya kaddara mun ta cikin wani ibtila'i na shigowar masu ɗaukar mutane suna garkuwa da su, suka ɗauki mutanen mu har 11. Sannan mutanen mu sun yi ƙoƙari can wajen gidaje sun yi musu ƙofar rago da sauransu. Sannan mu nan ga mun tura sojoji da 'yan sanda. Hatta da ma official car ta PE Lux ɗin na bashe ta, an ɗauki 'yan sanda da ita an tafi. Amma duk da haka nan har yanzu babu wata takamaiman labarin ko an ci musu ko ba a ci musu ba.
Bayan ɗaukar mutanen daga garin Gwadabawa, maharan sun tafi da su ta hanyar Ɗambar Dukku da ke cikin yankin Ilela wanda ke maƙwabtaka da Gwadabawar, inda jama'ar garin suka tarbe su. Shugaban ƙaramar hukumar ta Ilela, Injiniya Aliyu Salihu, ya ce lokacin ne aka yi ba ta kashi tsakanin maharan da kuma mutanen garin na Ɗamba.
Har aka kashe mutum huɗu yan garin nan ba, to nan su ma aka kashe su ma banda guda biyu. To sanadiyyar wannan da dare Su bandit suka kawo maganin Ɗan Dikko hari, inda suka kwashe mutane da dama.
Yanzu ko an iya tantance adadin mutanen da suka kwasa?
A har zuwa yanzu ba a iya tantance gaskiya iya mutanen da aka ba, amma na san akwai gidajen da aka ce nan mun duba na aka ce an ɗauki wajen mutum 9, wani wuri can an ɗauki wajen mutum 7, nan ma wasu wurare. So haka dai mu tattara iya ƙallon mu ba wanda zuwa gurin insha Allah za mu samu alƙalin da wajen mutanen da aka ɗauka.
Akwai wani bayani da na gani wanda ya ce an ɗauki mutum kusan 50. Adadin zai iya kai haka?
A'a, ba zai kai haka ba gaskiya. Gaskiya mutanen da aka kai da su za su kai wani 20 zuwa 30.
Rundunar 'yan sandan Najeriya dai a jihar Sokoto ta kasa yi wa jama'a bayani akan dukkan hare-haren da ake kaiwa a yankuna daban-daban kwanan nan. Duk lokacin da manema labarai suka tuntuɓi kakakin rundunar DSP Sanusi Abubakar, baya ɗaukar kiransu, duk da yake jama'ar da hare-haren ke afkuwa a wuraren su suna tabbatar da cewa 'yan sanda na da masaniya akan hare-haren. Jama'ar yankunan dai da ke fama da matsalolin rashin tsaro na ci gaba da kokawa, musamman gani yadda matsalolin suka hana yin noma a wasu wurare, kamar yadda tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni Abdullahi Muhammad Tsamaye ke kokawa.
Kullum a kashe a ɗauke, kullum a kashe a ɗauke. Ya kamata hukumomi su ba mu cikakkiyar kulawa. Shin duk inda talaka bai noma ba, sai ranar zaɓe ka ce ya zo zaɓe ka? Wa za a samu ga garuruwan? Talaka bai zuwa gona ta yi noma, talaka bai zuwa ga ci kasuwa, talaka bai zuwa masallaci. In ma wurin biɗa talaka da a tare shi a ɗauke. Ga su 'yan siyasar namu, kowa sai takama ɗaya takara.
Masana lamuran tsaro dai sun jima suna bayar da shawarwari ga mahukunta akan yadda za a shawo kan lamarin, yayin da matsalolin sai ci gaba da wanzuwa suke yi. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
Da wani bikin musamman da ya gudana a barikin sojan da ake kira Kangamo da ke nan birnin Yamai ne aka yi shagulgulan tunawa da ranar zagayowar kafuwar rundunar sojojin Nijar, wato Forces Armées Nigériennes FAN a taƙaice. Wannan ya kasance wani lokacin bitar ayyukan da dakarun tsaron ƙasar suka gudanar a tsawon shekaru 62 da nufin ƙara jan ɗamara, musamman a wannan lokaci na lalacewar sha'anin tsaro. Bayan da ya yi tunatarwa akan dokar da ta kafa wannan runduna da kuma irin jan aikin da ta gudanar a tsawon shekaru 62, ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya bayyana shirin da hukumomi suka sa gaba da nufin tunkarar ƙalubalen da ke neman zama ruwan.